Shine muka ce mas'ala ta shida, mimma adda ila al-khilafi bayna al-ulama fi hadhihi al-mas'alati tahdidu haqiqati kayfiyati burukil ba'ir. Ɗaya daga cikin abin da ya ja wannan rigimar fa shine waya ne raƙumi yake sunkuyawa ne. Tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a saba, yanzu mu ajiye maganar wal yada yadayhi ko wal yada rukubatayhi, mu tsaya mu dubi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka yi irin na raƙumi. To yaya raƙumin yake yi? Da gwiwa raƙumi yake tafiya ko da hannaye raƙumi yake tafiya? Kuna fahimta? Gwargwadon yadda ka fassara, gwargwadon yadda zai zo maka cewa sai ka ce a yi irin wannan. An fahimta? Fahal yabrukul ba'iru ala rukbatayhi am ala yadayhi? Shi raƙumi idan ya zo dukawa da gwiwa yake yi ko da hannaye? Thumma aina taqa'u rukbata al-ba'ir? Shi ma ina ne gwiwar raƙumin yake tuku? Kuna fahimta? Yawwa. Wannan abubuwan guda biyu su ne ta hakikin Ibnul Qayyim a cikin Zadul Ma'ad da duk malaman da suka goyi bayan wannan ra'ayin suka ce saboda duk yanda za ka je ka tafi ka dawo dole ka saba, in dai kana so aikin ka yayi daidai to ka saba wa yanda dabbar take yi. In ka ajiye maganar hadisin, tunda sauran hadisai suna nuna maka cewa an umarce mu da mu saba wa dabbobi a cikin ibadar mu. To yaya dabba raƙumi yaya yake dukawa? To shine Ibnul Qayyim ya ce ai raƙumi yana dukawa da hannaye ne. Haka ne kuma ko? Ai in ka ga raƙumi in ya zo sunkuyawa ba ta baya yake fara sunkuyawa ba, ta ina? Ta gabansa yake fara sunkuyawa haka kafin da gaba sai sunkuyar da baya. To Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce a saba masa. Don haka tunda haka ne kawai kar ka je da hannaye, ka je da me? Da gwiwoyi. Su kuma sauran malamai sai suka ce a'a, Malam Albani ya yi raddi mai tsayi akan wannan a cikin Asul Sifatin Sala, sannan ya yi magana akai kuma a cikin Irwa'ul Ghalil. Ya ce wa wannan waye gaya maka cewa raƙumi da hannu yake tafiya? Raƙumi ai da gwiwa yake tafiya. Raƙumi da gwiwa yake tafiya, shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi ya hana. Yace ai kai ka ɗauka ɗan adam da raƙumi duka gwiwansu iri ɗaya ne. Yace ai gwiwar ɗan adam a ƙafa take, gwiwar raƙumi kuma a hannu take. Idan ka dubi jikin ƙafar raƙumi da dabbobi dukansu galibi, kana ganin alamar gwiwa a jiki? Babu. Amma dukkan dabbobi waɗannan masu ƙafa huɗun za ka ga gwiwarsu tana jikin hannunsu ne. Wannan gwiwar hannun da ita suke amfani irin yadda mu muke amfani da gwiwa a ƙafa. Saboda mu muna tsaye, don haka hannayenmu sai suka tsaya, su kuma tunda suna sunkuye, gwiwa kuma ya kamata zama tana gaba ne kana tafiya da ita. To don haka sai aka sa musu tasu a jikin hannayensu a gaba, kai kuma sai aka sa maka taka a baya tun da dama kana tsaye, don haka hannayenka a miƙe suke. Don haka wannan gwiwarka ta hannu ɗin ba da ita kake yin aiki irin na gwiwar ƙafa ba. Duk aikin da muke yi da gwiwar ƙafa, su kuma shi suke yi da gwiwar hannu. Kuna fahimta? Don haka sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ka fara da gwiwarka, ka fara da hannayenka. Don haka idan ka zo duba raƙumi, za ka duba ka ga yana tafiya da gwiwa ne, ba za ka tsaya kana duba a ina gwiwar take ba. Kuna fahimta? Za ka ga cewa idan ya zo dukawa haka yake yi sai gurfana akan gwiwarsa. Haka ne? Don haka shi Annabi sallallahu alaihi yana hana ka gurfana akan gwiwa ne, ba yana hana ka gurfana a ina gwiwar take ba. Kai idan ka zo naka, kar ka dubi raƙumi, sai ka dubi ina taka gwiwar take, sai ka ce a kafa ne, tunda kai ba kafa huɗu ne da kai ba, kafa biyu ne. Don haka kai gwiwar ka ga inda take, in ka zo dukawa kar ka je da gwiwa, saboda shi raƙumi tunda yana da kafa huɗu, gwiwarsa tana ta gaba ne, don haka sai yana zuwa da ita. Kai kuma kar ka je da gwiwa, ba la'akari da gaba ko baya za ka yi ba, la'akari da gwiwa za ka yi. Kun fahimta? Wannan shine magana Albani. Ya har yake cewa na ji mamaki Ibnul Qayyim da bai tsaya yayi wannan nazari ba, na ji mamakin sa. Yace abun mai sauƙi ne. Yace dukkan malaman nazari na halittu da malamai masu sharhin nusus dukkan su sun yi ittifaki cewa gaɓoɓin dabba mai kafa huɗu Wa'annan kafafu da hannayen suna da bambanci da ɗan adam wajen a ina gwiwarsu take. Yace don haka kai me yasa baka lura da wannan ba, kawai sai ka ce kada ya je da hannaye saboda raƙumi da hannaye yake zuwa? A'a, raƙumi da gwiwa yake zuwa. Wannan abin da kake ganin hannu ne, amma ba a jiki, amma a jikinsa ne gwiwa take. Don haka gwiwar ce annabi ya hana. Kai kuma in ka zo naka, to ba za ka dubi hannunka ba sai ka ce daidai da raƙumi. Ba iri ɗaya kuke tafiya ba. Shi yana sun koyi, kai kuma kana miƙe. Don haka sai ka ce ina taka gwiwar, gata nan. Don haka kar a je sujada da ita, a je da hannu. An fahimci wannan? Sai ya ce don haka hadisi ba abin da ya same shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ya faɗa, kuma masu riwaya daidai suka faɗa, saboda dama haka raƙumi yake, gwiwarsa a hannu take. Kai kuma sai ka saba, kar ka je da gwiwa, sai ka je da hannayenka, saboda kai kuma gwiwarka a kafa take. Don haka kar ka je da gwiwa. An fahimta?